Salamun alaikum ya jama'atar musulmi. Yau 2 ga watan Safar, shekara ta 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 9, 2021. Yau abuwa muna sabuwar sura, Suratul Ahqafi. Ita za mu tashi yau aya ta farko. A idan Allah ya nufa, rana ita yau ne doguwar tafiyar mu na karatu in Allah ya kaddara. Maisha kuma zai gabatar da Qur'ani a wannan gurin rana ita yau in Allah ya yi tafiyar za mu je ya mai jamhuriyar Nijar in Allah ya yarda. A Suratul Ahqafi aya ta farko za mu taɓa abin da ya sawwaka insha Allah. Aya ta farko Allah yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah ya ce hamim ko kuma hemim sawa'u. Tanzilul kitabi, saukar da wannan littafin, kamar ‘yar uwar ayata ta baya, ana jan hankalin ka wai ka san daga waye ma kuwa? Sai ce minallahi azizil hakimi, daga Allah al-aziz. Abin da yasa Allah ya kira kansa azizu, yana yin abin da duk duniya mala'ika da mutane da aljanu ba sa iya yin abu. Haka yayi sama, ya yi ƙasa biya gagari wannan halitta, haka yayi Ƙur'ani ya gagari wannan halitta su irinsa, balle kuma ɗan adam. Kuma Hakim, mai hikima. Duk abin da Allah ya tsara, idan kuka ce ba wannan tsarin ba ne bai muku daidai ba, kun shiga uku, rayuwar ku ba za ta kyau ba. Domin kishiyar hikima shine ne wawanci, dolanci. To idan aka ce da wawanci a cikin rayuwa, ba mai zama lafiya kuma. Sai ce ma khalaqana samawati wal arda, ba mu yi halitta sama da ƙasa ba haka kawai don kowa ya zo abin da ya ga dama, mai tsalle-tsalle ya yi, mai waƙa ya yi, mai rawa ya yi, mai kiɗa ya yi, mai bacci ya yi, mai kasuwa ya yi. Wa ma bainahuma, hamma abin da ke tsakanin sama da ƙasa, illa bil haqqi, sai dan abi alqur'ani. Domin alqur'ani huwa al-haqq. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, littafi na zallan gaskiya. Sai ce amma fa da sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, wa ajalin, akwai wani lokaci musamman wanda aka ambata Allah zai rusa su. Kai ka san inda Allah zai ce ma ya yi mana alfarma za mu dawwama a duniya, amma mu rushe sama kawai, ya yarda zai ba mu a duniya. Sai dai mu mutu, ba za mu iya ba. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka yi wa Allah tawaye. Kalmar kafircin nan baka daina ɗaukar ta kana kaiwa yan giya, a riƙa aje ta a kusa wata ran ko an kai nesa. Shi abin da ake kira kafiru, wanda yawa Allah tawaye. Allah ya ce yi, ya ce a'a. Allah ya ce bari, ya ce a'a. Shi yasa ce amma unziru, dangane da abin da ake musu gargaɗi, da me Allah yake yi wa al'umma gargaɗi? Da Qur'ani. Mu'riduna, masu bijirewa ne. Kalmar mu'araba, suka ko bijirewa, wanne ne ba a yi in ana karanta Alqur'ani? Suka ce ba a yi ko bijirewa ce ba a yi? Duka gaba ɗaya ma wani sai ya yi su. Bayan ya bijire ya ce Qur'ani ba zai ce yayi yayi ba, to sai ya yi suka. Sai ya so ruwan mai kai ba a ce ba haka wani annabi. Kaga ba suka da ta wannan a duniya. Sai ce kul, ka gaya wa duniya.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Ya ce fa kul, ka gaya wa duniya, ko kuma sawa'un ka ce ka tambayi mutanen duniya, a ra'aikin ku da kuke jin Qur'ani yanzu, a ganin ku mata da ƙona min dunin lahi, abinda duk kuke ibada ku kira wani Allah wanda ba Allah ba da shi ku ibada da shi, yanzu duk duniya ku taru a runi ku nuna mu ma za ka da ƙominar arabi.
Da malamin ka da ka riƙe, da wanda ya riƙe gunki, da wanda ya riƙe ƴan tsana, da wanda ya riƙe kome ma, to wai abin nan da ka riƙe me ya halitta? To mutum ma ya bai halicci sama ba, balle wanda ya riƙe gunki. To in dai ko ba zai iya halitta ba, karatun shine in ko ba za ka iya halittar halitta kamar sama ko kamar ƙasa ba, to haramun ne gare ka kuma a ce ka tsara wa duniya addini. Wanda ya halicci sama da ƙasa shi kaɗai yake da ƴancin tsara addini. In kuma ba haka ba, a runi ma za ka laƙo min al-arabi, ku nuna mun me kuka halitta a doron ƙasa. In kuma ba wai kun yi halitta ba ne, am lahum shirkun, ko an yi haɗin gwiwa da su ne, am lahum shirkun, ko akwai haɗin gwiwa da aka yi da su ne wajen halittar sama. A ce Allah shi ya gabas, mutanen Kano suka yi yamma, Haɗeja suka yi sama. Ya gani? Dole a bawa Allah duka shi yayi. Ituni bi kitabin. Kaji an baro magana halitta dan a nuna maka ba ka da ta cewa a halitta, haka ba ka da ta cewa a addini sai abin da Allah ya ce. Idan kuma haka ne, ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da wani littafi kafin wannan wanda yake darajar sa ɗaya da Qur'ani. Aw asaratin min ilmi, ko wani dalili na ilimi, in kuntum sadiqina, in da gaske kuke kun san daidai ku masu gaskiya ne. Yana ganin kuma da taurin kai irin na ɗan adam, ƙalubalen da aka yi ma ƙarƙashin ayar da kare ai ya ishe ka. An ce ka zo da Qur'ani irin, ka zo da littafi irin Qur'ani, kai ma ka yi wa kanka hukunci ba za ka iya ba. An ce ka yi halitta kamar sama, ka yi wa kanka hukunci ba za ka iya ba, kuma ka ce littafin ba za ka bi shi ba. Sai ce kai to duka wannan bari a yi muku sauƙi, au asaratin min ilmi, ko wasu dalilai na ilimi wanda kuke da su wanda ba Qur'ani ne ya kawo su ba. Da Allah yanzu wanzu nan ba a haɗe maka duk duniyar ba ma gaba ɗaya. Kana jin Qur'ani bai da hannu akan harkar ƙirƙirar waya ne? Bai da hannu akan ƙirƙirar jirgin sama ne? Bai da hannu a ƙirƙirar duk abin da ka gani? Shi yasa ya ce au asa, ai ilimi ne, ƙirƙirar waya ilimi ne. Ce to duka idan kuna da wani dalili na ilimi wanda ba Allah ne ya shi ba, ku kawo shi in kuntum sadiqina. Gajiyawa ka ne da bincike ka kasa gane cewa Qur'ani yana da hannu a duk wani ilimi na duniya. Yawa kar ka ce sai ilimin walmarmara da kuskurewa da shaƙewa, ba nan ya tsaya ba. Komai Alƙur'ani yana da hannu a cikinsa. Kar ka zama jirgin baya, ka duba Qur'ani, kada abu ya zo na zamani. Ai Qur'ani shine zamanin. Da ya zo ba ce maka yi wal asari, sai ce ma jiya ko yau. Yau ya ce wannan zamanin da kake ciki yana magana da shi, yana magana da jiya. In banda Qur'ani ne ma daga Allah yake, wani abin in ya faɗa da ya zama tsohon yayi. Wai ka taɓa ji an ce rana ta zama tsohon yayi? Ko wata? Ko masara da gero da shinkafa sun zama tsohon yayi, ga abinci sabo ya zo? Dan Allah kai a matsayin da sarkinka haka zai ci dawa da masara da shinkafa ya bar duniya. Haka ma kai za ka ci ka bar duniya haka ne, saboda ka tumbatsa da mulki ka ce kai ka fi ƙarfin cin shinkafa da masara. Gaya mana mu ji, ka fi ƙarfin ai ma miya da tumatir da attarugu. Ai ba sa zama tsohon yayi, saboda mai yin abun yayi abun, dole ka haƙura haka za ka yi kuma. Shi yasa a nan wurin sai ce wa man aballu, ba mafi makuwa. Makuwa ba ka kasa gane rijiyar lemo ba, ka kasa gane Allah da annabi. Ƙarshen makuwa ke da to ita Allah ke magana. Ba mafi makuwa fiye da mimman ya da umin dunin layi, kana kiran Allah yana kiran wani Allah. Allah bani misali. Kuma man dan a gaya maka lil aqili ne, wanda duk kake kira din la yastajibu lahu, ba zai iya ansa wa mai kiran wata buƙata kowace iri ba a duniya. Yanzu in mutum ya ce maka, yanzu kaga ana kafa mutane hujja da wani abu guda ɗaya, sai a ce maka ka yarda da Alkur'ani, to idan Allah ya kawo jarabawa kasuwar ka ta kare, sai a ce ai dama mun gaya maka. To amma ba kafin ka kare wani ya mutu ma a kasuwar, kuma ba Qur'ani ya yarda da shi ba, shi ko me ya kashe shi? Ya mutu da bashi. Saboda ka tsaya kai karatun addini. Wata ma jarabawa sai ka ce ka yarda da Allah ta zo. In ka ce ba baka yarda da Allah, wata jarabawa ba ta zuwa. Wala na ai da aka kira ya ayyuhal ladina amanu sannan ka zo wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Ai masu imanin aka kira. Idan dukiyarka ta kare ba rashin imanin ka ba ne yasa ta kare. Idan ka samu ko ba imanin ka ba ne, na banza ma ana bashi. Idan mulki ka samu ba wayan ka ba ne ko ilimin ka, Allah ne ya ga dama haka ɗin.
Ya sa ce mafi bata a duniya fiye da mimman yad'u min dunillahi. Kana kiran sa ga Allah ya ce yana kiran kasuwa na sai ce man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. To yanzu wanda ba zai biya maka buƙata ba a duniya ta tashi, ne abin rikewa a ciki? Ko kuma Allah ya biya ma ta biyu, wahum an du'a'ihim gafiluna. Su waɗanda ake kira a bautawa din ma gafiluna, ba su ma san kana yi ba. To mutum ne ba za ka ja ma aya sai ya kama labarin wani matacce. Ya san yana yi? To shi Allah fa yana mutuwa? Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Sai ce to amma fa akwai ranar kin dillaci, wa idza hushira nas.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Ya ce wa idza hushira nas, akwai ranar da za a tattaro mutane masu mulki da marasa mulki, talakawa da masu kuɗi, mara kunya da mai kunya, duka za a tattaru. Kanu lakum a'da'a. Malaman da suka ƙi nuna wa mutane gaskiya za su zama maƙiya ga almajiran nasu. Wa kanu bi ibadatihim kafirina. Ranar sai sun kafirce wa ibadar da suka yi musu. Kana Allah yana wani, kana Allah yana wani. Rannan sai ka nuna shi ka ce rabbana atihim ri'ifaini min al'azabi, hada ma da tukuici wala anhum la'anan kuma kasira ita ma din. Ka ji ba ma ya kaɗan ba fa. To nan da aka ce ka sa malamin ka gaba kana tsine mai albarka, ko da ke kana tsine mai zance dan ba albarkar dama, inda albarkar tsino ba za ta zo ba. Wai za tutla alaihim ayatuna bayyinatin, a duk lokacin da za a karanta wa irin waɗannan mutanen namu ayoyi ƙarara, qala alladhina kafaru lil haqqi, waɗanda suka watsar da alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu. Allah yana da adalci, baya ce maka kafiri sai ya kawo littafi kafin littafi. Kuma duk duniya ba wanda ya isa mai da kai kafiri in ba Allah ba ne. Kiyayyaka da mutum da hassada da baƙin ciki, in har ya mutu yana faɗin kullum ya faɗi kai kafiri ne so miliyan, ba ruwan Allah da wannan. Kar ka damu da kafirtawa mai kafirtawa, kafirtawa mai kafirtawa ta Allah ce kaɗai za ta yi tasiri a kanka. Shi yasa a nan wurin ya ce fa in ana karanta musu qala allazina kafaru la ilaha illa hadha sihrun, Allah bai ce maka kafiri sai Qur'ani ya zo kafi shi. Za ce masa ai wannan tsafi ne, tsafin ma mubinin na fili, ba a cewa Qur'anin tsafi. Ba bakon abu ba ne wannan. Idan mutum jahili ne bai san abin da ke cikin Qur'ani ba, abu ne mai sauƙi ya ce ma jini kake sha.
Yana iya cewa mutum kake ci.
Ya ma ce na mutum kake ci. Kuma ya zara ido ya ce wallahi kakanmu ma ta gaya mana haka. Kuma kaka haka ta kare yawan banza. Ita ɗin ma. Am yaquluna iftarahu.
أم يقولون افتريه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
To kun san dama duk wanda yake da sharri kama saki ne. Idan aka ce da annabi matsafi ne, wata ran za su kai a'a mahaukaci ne. Idan aka ce mahaukaci ne, a'a boka ne. Idan aka ga bokan ma an faɗa ya yi banza da su yana yin abu da ya ce a ya ake ce ɗin kuma mawaƙi. To idan aka ga waƙar bata shiga ba, am ya ƙulu laftara ce kai ku tsaya ku ji, shi ke ƙirƙirar abu. Eh, duk waccan bata shiga ba gaba ɗaya banda rashin kunya. Wai da aka ce mahaukacin ne, me yasa aka zo aka canza aka ce kuma kaza ne? Dama ƙarya ce. Shi yasa haka annabi ya ta fama, haka za ka yi ta fama, sai dai kai ta haƙuri, sai a ce iftara shi yake kirkira. Ka taɓa jin wannan fassara, irin wannan fassara da ake yi magabata sun taɓa yin irin ta? A sai Allah ya ce kul ga musu in iftaraituhu, in ku hanni nake kirkirar sa, ku banna Allah ya mun abin da zai yi, fala tamliku li min Allah ai ba za ku iya mallaka mun komai ba, ku bari yanzu da Allah wannan ba ne zaman lafiya ba. Idan Qur'ani ƙarya ne, bai shiryarwa, bata ne ba, mai karanta shi bai san annabi yi naka me wanda ya da Qur'ani yayi, in an je lahira sai Allah ya ware makiyin annabi ya sa shi a wuta. To amma kai baka da wuta, baka da aljanna, kai hisabi kuma ka sa mutum wuta tun a duniya, kuma kai baka samu ma aljanna ba, baka san kuma inda take ba. Ka zo ka dinga zuba mutane a wuta, har ka ɗebi kanawa duka ka zuba su a wuta.
Wani kaga wanda ba ɗan iska ba a Kano wai ɗan izala ne. Shi yasa mu Allah ya ƙirƙire mu a haɗe yake dama, kamar yadda na gaya muku kwanaki. Allah ya rufa mana asiri. Jama'a, malamin addini fa a duniya, maganar nan fa ni abin da yasa nake jaddada ta kamar tana da girma. Duk Kano kowa ɗan iska ne wai in ji shi in ba izala kake yi ba. Girma ba akwai shi. To ku ƙaura mu koma garin mu kawai ku zauna lafiya. Kai ka san wannan mutum wai wanda yake da lafazi na hauka irin wannan, to wai ina da ɗaliban shi? Dan Allah, wannan ba shine babba. To dan ƙaramin ya zai ce? Kuma kila iyayensa ba izala suka yi ba fa.
A ba lalle ne ba.
Ba fa tabbas ba. To izala daga shekarar ta nawa? Dogo ma ya girme ta, mu ne dai muka taso muka ganta.
Ka ji rabo ko?
Amma sai a zo ba gaira ba dalili a dinga zuba ma ruwan kaula ba gaira. Shi ba bai san hanyar da annabin ma ya bi ba, wallahi bai ma san ta ba. Amma ka ɗebi duk kanawa ka zuba wuta duka. Amma kuma ne kanawa ne aikin yan wutar sa kai kila. Shi yasa kar ka damu da kafirta mai kafirta, shine muhallin shahid na bayanin kawai. Huwa a'lamu, Allah shine mafi sanin bima tufiquna fi, abin da kuke fadawa ciki. In daidai ne shine mafi sani, in ma ba daidai ba ne mun fado Qur'ani baro wanda ya sani ya gaya mana ba daidai ba ne.
Lalle.
Kafa bihi shahidan, shi din kadai ya isa ya zama shaida baini wa baina ko in ji annabi.
Lalle.
Idan kirkira nake in ji annabi, Allah ya isa shaida. Idan mai karatun Qur'ani shi din ma ba annabin yake so ba, Allah ya isa shaida, kuma zai yi shaida. Wa huwa al-ghafurur rahim, Allah mai yafewa ne inda hauka da kuskure da ganganci ka tuba a duniya. Ka san wani abin hauka ne ma wanda zai tara miliyoyin jama'a ya ce dukkan su ba da kirki a ciki, ya kaga akwai hauka a ciki. Akwai ajiya Allah koyayya fa a kanan nan.
Kuma bai san.
Kamar shi ma kansa bai ma san abin da ya shafi matarsa ba ma, balle ya san kanawan duka. Kamar yadda ya koyayya ajiya a da zamanin annabawa irin su ashabul kafin nan ya ɓoye su a kogo. Kai kana jin kila a wajen dutsunan nan na wajen Gwauron Dutse ba irin ajiya Allah. Komai zai iya faruwa. Ila unguwan nan ma akwai ajiya Allah wadda da zai fito da ita duk Kano ya fi kowa daraja. Amma duk ka haɗa al'umma irin ta jihar Kano gaba ɗaya ka ce kowa ɗan iska ne in ba izala yake ba. Ga koyayyen ajiya can a Maka kuma tun annabi na raye za su afka yaƙi, Allah ya ce a laula rijalun minal mu'minina rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatin lam ta'lamuhum ko.
Lam ta'lamu. Nisa'u mu'minat. An taɓa.
To ajiyar Allah ba inda baya yi ta. Gashi a Maka yanzu yana ba mu labari an yi a Ashabul Kahfi da ba Allah bai faɗi garin ba an yi.
Ƙwarai.
Musa a zamaninsa an yi ajiyar koyayya, Musa ya haɗu da ita.
Ƙwarai.
To wai ya maka nan Kano babu ita? Ai ba kawai da ka ga mutum a kama za ka ce masa wannan, ka kyala Allah da kansa, sai aikin wannan mutumin ya nuna. Shi ma kuma ya nuna zai iya tuba ya gyara. Shi yasa ya ce wa huwal ghafurur rahim, sai ya ce kul ma kuntu bid'a.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Na'am. Wai ina kai ne? Ai shi ne na ji kamar an yi wani waje ba.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي
Na'am. Qul ara'aytum, qul ara'aytum, qul ara'aytum.
وما أنا إلا نذير مبين.
Na'am.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. To jama'a, kamar da muke hankalin mu a tare muna jin abin da Allah ya faɗa. To mu ƙara tara shi akan wannan aya. Da ya ce kul, umarni ne daga Allah zuwa ga annabin Qur'ani. Ya ce ma kuntu bid'an, ba ni ne farko minar rusul daga cikin annabawa ba. Ba ni ne farko ba, amma a garin ku kila ce shi ne farko shi ne ƙarshe.
Eh, ana.
Kila a garin ku an faɗa.
Eh, za a yi.
Ina nan kafin a halicci lakar Adamu haka aka ce.
Da hasken shi ma aka yi.
Ma kuntu bid'an minar rusuli.
Sai ce wa ma adari, nan ma nake so ni ba can ya dama ba sosai. Wa ma adari, ban da masaniya, ma yi fa'alibi abin da za a yi a kaina. Ban da masaniya abin da za a yi a kaina. Ko mala'ika, ko mutum annabi, ko wanda ba annabi ba, ko aljani, akwai inda yake da gajiyawar rashin sanin wani abu. Haka yake? Ina Allah ya gajiya da rashin sanin wani abu?
Babu.
To kuma amma ana cewa Qur'anin bai ganuwa sai an tafi wajen wanda shi kuma yana da jahilci a wani gurin. Dan akwai inda akwai abin da Allah bai sani ba. Cewa ma adari, duk rashin adalcinka in ka zo cewa za ka yi ban da masani. Kuma waye wannan magana, waye sa shi? Allah ne bai sa shi yi. Shi annabin Allah ya sa shi yi zai yi. To yanzu kai ka zo kana ƙalubalen cewa zancen ka ya fi zancen Ƙur'ani. Shi kuma Allah ba abin da bai sani ba, amma mala'ika akwai abin da bai sani ba. Aljani akwai abin da bai sani ba, mutum akwai abin da bai sani ba. Bari ma misali kan wuce. Ai mala'iku sun zo kamar suna ganin Allah zai kawo abu ya zama matsala. Suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu laka bihamdika wa nuqaddisu laka. Sai ce me?
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Sai ce to ai ni ne mafi sanin abin da ku ba ku san shi ba. An soke shi da an soki mala'iku da rashin sanin wani abu ko ba yi ba? To dan Allah, idan har akwai wanda ya fi kowa adalci a wurin Allah, akwai kamar mala'ika? Domin shi Allah ba zai ce yi ya ce a'a Allah nan gurin ba ka warware ba. Dan adam fa la ya asuna Allah ma amara. Amma dan adam Allah ya umarce shi da bi Qur'ani ta ce a'a. Da Qur'ani nan akwai abubuwan da ba a ganewa a ciki. Akwai kuma abubuwan da mai wai bai kawo ba. To ni wani lokaci a yanzu haushin da nake ji wa masu wannan maganar na dawo da shi tausayi, na fi jin haushin almajirin Ƙur'ani. Ka zo wani sakarai ya zubo maka ayoyi wai kuna maƙabala a WhatsApp ya ce fassara mun wannan ayoyi.
Gaskiya ne.
Kai kuma kai ta nishi kana fassara sai ka gama kaf ka ba shi ilimi a banza.
Gaskiya ne.
Ko wataƙila kai ne ka zama banzan.
Kuma sata amsa ne ba.
Gobe ma kun wuni yau kuna haka, gobe ma ya sake zubo wasu ya ce to waɗannan fassara musu mun ka ce Qur'ani. Dan Allah kai baka da hankali ne wai kai. Wanda suka gagare shi suka cije masa da shi da malaminsa duka sun cije. Duka sun cije musu. In ka kawo ka ji yayi shiru to ya gane ba. To da ya gane kamata ya ce maka mai ce eh gaskiya na yarda haka suke yana faɗa. Wai kuma kai gobe saboda kawai so kake yi sai ka yi muƙabala. Sai sake zubo masu. To ai dama ga wasu a cikin suratu kaza. Idan ka ce haka ya za ka ce su kuma?
Ilimi a iska.
Yasa nake jin haushin ka tsakanina da Allah saboda baka san abin da kake yi ba. Dan ka ce an kure ka, tambaya nawa aka yi wa annabi ya ce bai san Allah ne ma ya kawo sako ya ce qul innama ilmuha, ya kawo hasar ya ce wannan ilmin na Allah ne ba naka ba. Wani kuma ya ce qul innamal ilmu indallahi qul innamal ghaibu lillahi. Dan Allah wataƙila kun yi wata ɗaya da mutum kada mai ruwan ayoyi bai taɓa cewa ya yarda da ƙwaya ɗaya ba. Ka dawo mana ka binciki Qur'ani kaga aikin da Allah ya saka cewa akai dole kai kai makawala da shi Allah ya baka aljanna. Kuma babbar matsalar ma da jahili ba kake yi. Yana ta tatsarka, yana mai da kai wawa. Yana mai da kai wawa ba gaira ba dalili. Wannan abun gaskiya ba ka san kanka ba. Kuma ka karya aya. Wala takun lil kha'inina khasima. Menene kasima? Ja'in ja shine Bahaushe mai husuma. Ai na gana husuma me ake yi? Kace na ce mara daɗi wanda kowa ransa ya ɓaci. To sai Allah ya ce wala takun, ko da wasa in imanin ka da gaske ne kana da ilimi ba ɗan rakiya ba ne, kar ka zamanto kasima mai ja'in ja lil ka'ini daga maha'inci mayaudari. To wani baka gane wannan aya ba sai yaushe za a gane ta? Wani ba ko bakin ayar baya iya ja daidai. Ina ji malam wani na wurin nan, wani ne Wai walam ya kashe illan lahu. A ai matsala kawai ta kace kai daga ce Qur'ani ka gyara mai bakin, kai mai fassara, kuma ya ce ƙarya muke, ya ce maka ba ta ba haka suka yi ba. Wai walam ya kashe illan lahu. To dan Allah in kai mai gyara masali ko sai ka biyo mai da fassara, kuma ka gama fassara kaf ya ce magabata ba ka suka ce ba, gobe kuma ya tsinto wasu ayoyin ya zo ya karya su a baki kuma kai mai fassara. Wai da wani magaci magaba kai da wani magabacin ka dogara wani mai kashe illan lahu. Dan Allah ka zama intelligent akan Alqur'ani, kar ka je ko ina. Allah ne ce fastaqim kama umirta. In za ku yi sati kuna kan wannan ayar yayi bayani, tsaya kamar yadda aka baka umarni. Umarnin nan wa yake ba da shi? To shikenan sai ka jawo mai Allah ya ce utulu ma uhiya ilayka min alkitabi, kai kuma ka jawo mai utulu ma uhiya ilayka min ghairi alkitabi. Amma wai a zama muqabala minti 10 zai kai ayoyi 20, yana ɗiba yana kwafi, yana ɗiba yana kwafi. Idan kuka wata uku shikenan ya zama malami a gindinka, kuma ya zage ka, ya zage Allah, ya zage Qur'ani. To wa ka taimaka? Ka gaya mu wanda ka taimaka.
An taimaka mai.
Ko wallahi baka da lada, tunda Allah ya ce da jahili da wanda ba neman gaskiya yake ba haramun ne ke muƙabala da shi. Wa idza khatabahum al-jahiluna, shi kuma ka'inina ya sani yaki, shi kuma jahili ya ce wala mai kashe illa Allah, kaga jahili ne wannan. Daga nan kawai abin da zaka mace, to ai yanzu kaga ka tona wa kanka asiri. Yau tunda baka ma iya karanta bakin ba, yanzu ni Allah ya hana ni ma in magana da kai. Makabala ta kare a gurin. Ka bashi da wannan raunin, amma naka na me? To tunda har annabi bai san wani abu, kai ka ce baka san wani abu, abun kunya ne. Tambaya ake mai yaushe za a yi tashin kiyama, ce ilimin tana hannun Allah ba nawa ba ne. Shi yasa ya ce ka ga masa a aikin yanzu a ganin ku, in ji annabi, in kana min indillahi, in tabbas littafin nan daga Allah yake, wa kafartum bi, kuka watsar da shi, jawabin shar'i mahzuf, yanzu kuna jin abin zai zama alkhairi a gare ku. Yace ne to ku lura da gurin ko na yi tsallake ne ana tsawa da riba ba ne aka bi illa ma yuha ilayya, na yi tsallake da ya ce ban sanya za a yi da ni ba, wala bikum, ballantana ku. Yanzu an muke ya san ɗan aljanna, aikin ka ne zai tabbatar maka da kai. To ana tare da annabin, ku duba karatun da Allah yake so ya nuna ma, akwai abin da bai gano ba. Allah ne ya ce wa mimman haulakum min al-a'rab, sai ya ce wa min ahli al-madina maradu ala nifaqi la ta'lamu, sai ya ce me? Nahnu ne na'lamuhum. To a bayan annabi suke, Allah ya ce waɗannan akwai munafukan da sun goge, ba za ka taɓa sanin su ba, mu kaɗai muka sani. Rashin sanin abu gajiyawa ne ko cika ne? Gajiyawa ne. To ashe ba abun kunya ba ne in baka san abu ba. To da annabi ya zo ya ce, sai ce in attabi illa ma yuha ilayya, iya abin da ake min wahayi nake biyayya, wanda kuma ya rage ko kai da ko baka yadda ba, ma ana illa nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne ko mai yi muku bayani, ya rage ruwan ku ku yadda ko ba ku yadda ba. Yanzu kaga sau da yawa za a kalubalanci annabi, kawo kaza, in kai annabi ne me yasa Allah bai ma kaza ba? Sai da aka gama lissafo wajen abu takwas, can ƙarshe sai umarni ya zo daga Allah ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Amsa ɗaya annabi bai amsa ba, saboda me? Allah bai bashi ilimin hakan ba. Saboda haka dan Allah ka san da wa za ka tattauna kuma da wa kake tattaunawa, ya samu amfani a gare ka kuma ya zagi Qur'ani ya zage ka. Saboda ka san wanda za a yi shi. Ba ce ba a yi ba, amma ka kalli mutanen nan biyu Allah ya haramta ma. Waɗanda yake maha'inci ne da wanda yake jahili ne. Wannan kawai Allah ya haramta maka. Daga jan ma in ka ji ga inda ya dosa sai ka ce to mu yi haƙuri a nan gurin. Yawa kowa ya tafi tallarsa ko mu je mu nemi abinci. Wa shahida shahidun, Allah ce har akwai wani mai shaida fa ya ba da shaida min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, ala mislihi, akan littafi kwatankwacin wannan din. Ai ga Isa ya zo ya ce wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad.
مصدقا مبشرا برسول فلما جاءهم
Kaji min bani Isra'ila.
Fa amana, shi kan ya yarda, wastakabartum, ko kuma da yake watsatsu ne ke kun yi girman kai. To ba ka ba ne? Akwai annabin da bai yarda da wata aya ba, amanar rasulu bima unzila ilayhi. Duk abin da aka sauka na alqur'ani da kowace irin aya da ke nuna sallah ce, alwala ne, azumi ne, annabi ya yarda, kai ne baka yarda ba. Eh, kai ne kake ganin bata cika ba da saura a baya. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. To inda matsala take, Allah ya ce ba zai taɓa ba da natsuwa ga irin wannan azzaliman mutanen ba. Allah ya halicce su ya saukar da littafi su rena littafin kuma. Yanzu akwai natsuwan ne? Littafin aka rena. Wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
Na'am.
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
To.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Wa qala allazina kafaru, maguzawa suka ce wa lil ladzina amanu, waɗanda suka yi imani da littafin Allah, law kana khairan, da a ce wannan littafin wani abin kirki ne da magabata ma su da abin kirki ne da magabata sun ce abu Qur'ani. Shi kuma wanda ya halicci magabata da kowa ya ce abu Qur'ani. Kai jama'a, wasu masallata suna cikin haɗari, wasu sun gane suna cikin haɗari, kwaɗayi ya hana su su ji tsoron Allah, amma wasu ba su gane ba. Wanda ba su gane ɗin nan ba kuma sun fi yawa, shi yasa ake jan su ko ina aka ga dama, kamar ka sa wa raƙumi a sarka. To baka da tunani naka, baka da karatu naka, baka da hankali naka. Da mutum ya zo ya ce a gaban mu aka gaya mana ya zagi annabi, sai ka ɗauko makami. Saboda baka da hankali naka, baka ma san yaya aka yi bai zagi annabi, ko baka da bincike. Shi yasa ce wai ma za suka ce lauka da kairan, da littafin Allah wani abin kirki ne, ma sabaquna ilaihi, da ba su riga mu kansa ba. To wannan fassarar taka inda gaskiya ce, wani magabaci ya yi ta? Da fassara Allah ya saukar da aya. Yanzu a duniya ina so ka ɗaga maka ce ga tafsirin manzon Allah. To ya tafi bai fassara mana ba ne ko ya aka yi?
Shi ne farkon mai fasara.
Amsar dai wai bai fassara ba ne, in ya fassara ina tafsirin nashi? Duk wani littafi da aka ɗaga a duniya aka ce tafsiri ne, dai a ce na wani, ba za ka ce na an ce na annabi ba. Amma da ka ɗaga Ƙur'ani shine littafin annabi, kuma da ka ɗau Ƙur'ani ba ka san annabi. Anya wannan ba rashin kan gado a labarin nan kuma. Ka ja kamar mu za suka ce da abin kirki ne da magabata ba da ba ku za ku riga mu ba, da mu za a gani kan Qur'ani. Yanzu kaga wani ya yarda, malam wani ma ya yarda, yanzu malam liman babba ya yarda, malam gar to malam babba da malam ƙarami su ne hujja. Kaga shi a wurinsa tun da malam bai yarda ba, su malam wani ba sai yarda ba, to shi ma ba zai yarda ba ko Allah ya faɗa. Shi yasa wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andada. Sai Allah ya ce a wa iz lam yahtadu bihi, saboda kawai ba su natsu da Qur'ani ba. Fa za yaquluna min hadha ifkun qadimun kuma. Wai ba gana akwai tuka da warwara ba. Za su ce wannan addinin a wani gurin sai su nuna cewa ba mu taɓa ma sami ina bi hadha fi aba fi millati al-akhirah ko fi aba'i al-awwalina da akwai.
بهذا في الملة الآخرة.
Sun ce fi millati al-akhirah a jama'an nan ba mu taɓa jin irin wannan karatun ba. Menene kenan sabo ko? Nan da basira ta bace sai suka ce haza ya ƙoƙari, wannan tsohuwar farfaganda ce. An yadda kuma tsohon ne a nan. Haka duk wanda yake so ya soki alqur'ani haka zaka ga rashin kan gadon bayani a kansa. Ya ce wani kabli kafin qur'ani ma a kitabu Musa. Akwai littafin Musa imaman wa rahama. Abinda ake koyi da shi ne qur'ani ma koyi ake da shi ai. Ba wai qur'ani ke koyi da wani malami ba, ƙarya yake yi. Wani malami ne ake so ya koyi da qur'ani, amma ba wai qur'ani ya koyi da malami ba. Shi yasa aka kira shi imaman abin koyi wa rahama, kuma da an riƙe littafin rahama ta shafi kowa. Sai ce wa haza kitabun, ga namu littafin nan wannan na ƙarshe. Da ya zo ya ƙareta na Musa, Musaddiqul lisanan arabiyya, mai gaskata na Musa, kuma yare ne da larabci, amma bai karyata na Musa.
مصدق.
Ce to ai idan ka ce haka, mutanen Musa da sun yi fitsari kan karewa suke, sai fatar ta bai. To amma al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam an musu afuwa. In kana da ayar a babu ta. Addinin nan na cewa na annabawa daban fa, akwai malauje cikin naɗi. Karatun nan gadon shi aka yi amma a wajen Ƙur'ani. A lura da labarin nan, Ƙur'ani ya shafe littattafan farko. Ina tsoron basira kace ta shafe, kamar basira kace ta shafe. To ni ina ya ce ya shafe ɗin wani? Domin akwai hukuncin da yanzu idan muka ce wanda ya kashe wani ya ko jahili cewa zai wanda ya kashe wani ya Allah ma cewa zai a kashe, ko bai san inda ayat take ba. To amma ba a cikin ayat, a cikin ina aka samu ayat? A cikin Taura. Wa katabna alaihim fiha, ba fihi ba. Daga can ɗin hukuncin tun da haka yake har yau. Idan ka ce kuma babu wannan, to kawo wata. Allah nafsa bin nafsa haka yake. Ko irin wannan wuraren da yawa wa'annan ma Isa ma da yazo da Allah ya so ya nuna mu'jiza cewa inni Abdullahi atana alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaraka aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakat. To tunda an shafe yayi zakka yayi sallah, ya yanzu ko muka ga ai zakka ai sallah kuma?
يحكم بها النبيون.
Isa yayi zakka yayi sallah, ko ka ce addinin su irin sa daban na Annabi Muhammad daban. To yanzu ya muke zakka mai sallah irin yadda Isa yayi? Ya hukumu bi annabiyuna, annabi nawa? Daga al-alif wal lam istigraqi jinsil anbiya. Saboda wannan karatun fa yana nema ya zama illa fa. An shafe wannan da ina Qur'ani shafe ma basira. A duba dai Qur'ani, shi musaddiqun ne, ba mansukan ba ne, ba mai shafewa ba ne, mai gaskatawa ne. Arabiyyar da tunzura da zai da zaramu dan ka ja kunna waɗanda suka yi zalunci, ga su sun rayu da Qur'anin sun ki. Wa bushira, da farin ciki, lil muslimin, ga mutanen kirki. Aka si in ka ji kana bakin ciki da Qur'ani, kai ba mutumin arziki ba ne. Innal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ulaika.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Innal ladina qalu rabbuna Allah, wanda suka yadda Allah ne mai ba mu ilimi, shine rabbuna mai ba mu ilimi, sun mastaqamu, sannan suka yi tirjiya. Duk duniya in ta ce Qur'ani ba daidai ba ne, sun yi tirjiya daidai ne, shine istiqama. Kai tirjiya kawai, kamar yadda ya tirjiya yana faɗa da Allah, kai ma ya tirjiya ka ce Allah gaskiya ya faɗa. To wannan su ne fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Kamar yadda 'yan Najeriya ba bakin ciki ba tashin hankali. To ai sun yi tirjiya kan san annabi, ko ba tirjiya ba? Shi kuma Allah ce an yi tirjiya fala khawfun alaihim. To na baka lafiya, amma gane waje ka tambayi wani kuma. Ulaika ashabul janna, wannan su ne kwamitin yan aljanna, khalidina fiha, ba ranar fitowa. Jaza'an bima kanu ya'maluna, shine sakamakon irin abin da suka riƙa yi. Wa wasayna al-insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Na'am.
حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
To ana wata ga wata. Ga inda Allah ya ce mumini ya birthday. Wata sabuwa kuma. Ko kai gaba. To na ji mai jan ya ce to kaga ko ai dole mu. Shi ko Qur'ani la raiba fihi ne. To kuma shakku ne. Mumini yana da birthday, kai bikin ranar haihuwarka, kai maulidin ranar haihuwarka. Saurari ayar da kyau. Ya ce wa wasainal insana, Walidaihi, game da iyayensa, ihsanan, wasiya ta kyautata musu. Ka kyautata wa iyayenka gwargwadon hali in kana so ka ga albarka.
Na'am.
Idan kuma ba albarka kake so ba, duniya kada lahira, ɓata wa iyayenka. Sai ce ga dalili, hamalatu ummuhu. Duk irin abin da za ka yi uwarka, ba za ka ce zo shiga ciki na zauna da ke wata 9 ba.
Ko ɗaya.
Hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗau cikinsa, nan ya ce kurhan, kar ka ce mun ɓata, can ya ce karhan, ko ba ka ba ne? To nan ma haka daidai ne da can da nan. Ta ɗau cikin kurhan, ba ta so, ala dole. Wa wada'athu, nan ma haka kurha, ta haife shi cikin wahala dole. Sai ce wa hamluhu, da ɗaukar cikin, wa fisaluhu, da zuwa lokacin yaye jaririn, akan ci salasu da shaharar wata 30, shekara nawa? 2 da rabi. Idan ka cire wata haihuwa 9, shayarwa kuma ba za ta baka, in dai ana so ɗa ya samu cikakkiyar lafiya, kafin likita ya ce maka nonon uwa, wanda ya halicci uwar mu ya ga mana Qur'ani. In dai an ja wannan lokacin, me yasa ake cewa ya sha ciki ya yamutse ya zama makwaini?
Bai kai lokacin.
Bai kai lokacin gama shan da ya kamata a yayi shi ba. Idan ka cire wata 9 a cikin wata 30, saura nawa?
Wata 21.
To kul ake so ka ba ɗanka shayarwa inda hali, ya tashi da lafiya, ka samu sauƙin yawan zuwa asibiti. Hatta idza balaga, ku lura da birthday, haka har lokacin da balaga a shiddahu, ya kai ƙarfinsa, wa balaga, kuma ya kai 40 sana, shekara 40. Bari ka je da Allah ce kai birthday ɗin ka mumini ka kai shekara 40. Kala zai ce rabbi auzi'ni. Yanzu kamar dogo da yake a wuce 40 kila bai ba, mu ne dai nan gaba za mu yi Allah da nan da shekara 15.
Ala ƙara lafiya.
Jama'a, ku kalli wani sirri a nan gurin, jama'a, mai kyau. Yau abin da nake so, takardar haihuwa ta shiga ko bata shiga ba?
Ta shiga.
Idan ba takardar haihuwa, za ka gane kai 40 din haka za ka zo ka san nawa kai baka faɗi ka mutu ka koma a haka. To sai aka ce yau da an haife ka, an mai takardar haihuwa tana nan, sai ka zo kuma kana ta tafiya kana lissafi, sai ka ga yau wannan shekara ita na cika shekara 40. To bari ka ji aikin Allah. Yau Allah gani na kai 40. Ƙala ɗan shekara 40 ɗin ya ce rabbi Ubangiji auzi'ini, ka cusa min yadda an ashkura ni'imataka, zan ci gaba da gode wa ni'imar nan da kai min. Yau gani na kai shekara 40, allati an amta alayya, ni'imar da kai min ta wannan shekaru, wa ala walidayya, kuma kai ni'imar nan ga mahaifana, wa an a'amala salihan, ka agaza min in ci gaba da aiki na gari tarbahu wanda zaka yarda da shi, wa aslihi li, kuma tunda na kai 40 an fara aje ba ni babu, Allah ka gyara mun fi zuriyati, zuriya ta su zama kan Qur'ani ne tuƙi ne ka bayan na tuba. Ba zai bai tabbata ba.
Ya yi tabbata.
Ka haɗa kaji ka kira mu ka ce ka cika 40, mu zo mu ja wannan ayar mu ji daɗi mu ci ranar birthday ɗinka. Kada ka kira ayawa, kada ka kira ayawa. Yanzu wannan addu'a ta birthday ma wani ya san ta in ba kai da kake karanta Alƙur'ani ba. Ka ji fa addu'ar rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarbahu wa aslihi li fi zurriyyati inni tubtu ilayka. Idan ka tuba ba a wanke laifin ka na shekara 40 ba, sai ka dora aiki kuma. Kuma amma fa ka ji inda matsalar take, inni minal izaliyin. Ranar ban zai ka ce yau Allah ba ni da wani addini sai musulunci, ba ni da suna sai musulmi. Mu zo mu ci kaji ne birthday. Ayan nan ɗan shekara 40 lura da ita. Wanda bai kai ba ma yi target, in ka kai kaji wani bonus daga Allah. Wai kaji wani ɗan 73 yana gayya. Ai kan makara. Wai malam ba da masu ne wa za ka yi ni ba da ni ba. Aka yi ba ni. Ha ba ne. Ha ba ne. Ina ruwan dange shuni ka duba kanka ba ka gani. Ha ba ne. Jama'a, mu duba Qur'ani da kyau. Akwai abubuwan da ba bature ba ne ce ai kai ne baka san Qur'anin ka ba.
Yanzu wannan addu'a ta ranar birthday, ka isa ka ce ba birthday ba ne? Sai da ma aka kira adadin shekarun, wa balaga 40 sana. Sannan ka tara ka ce to na cika, ga ta takarda haihuwa ta. Kai wannan addu'ar wajen Allah, ka kalli ƙarshen aya ce wa inni minal muslimina. Kai za ka hau bari ka fara bayani, ka jawo ayoyi, sannan ka cike da wannan, sannan mun dora. Kila wani ma bai taɓa birthday ɗin ba. Ulaika alladhina, kaji Allah na baka da sauran bincike ka ba ayar.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Yawa. Na'am. Har yanzu magana birthday din bata ƙare ba, sai ce ula'ika, haka yake ko? To irin waɗannan alladina na taqabbala anhum, muke karɓa musu ahsana ma amilu, mafi kyawun abin da suka aikata a shekara 40. Wa ya tajawazu, nan kuma ya ce wa na tajawazu, za mu tsallakar da su an sayyi'atihim, ga miyagun abubuwa, su zama fi ashabil janna, cikin yan aljanna. Sai ce wa da sidiki allazi, alƙawari ne na gaskiya, allazi kanu yu'aduna, wanda ake musu. In dai kun yi wannan birthday din kun tsaya haka, za ku samu aljanna. Ka ji ya ƙarshen. Amma fa akwai wanda baya birthday, shi kuma gashi nan, wallazi kala.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Na. Na. To bari ƙara buɗa mana, idan aka ce mutum ya waye da Ƙur'ani, ya kira yau ranar birthday ɗina ne ta cika. Matakin farko da ya kamata ya fara kamawa, ku lura fa, ka yi wa iyayenka addu'a da suka ɗora ka kan Ƙur'ani. Haka ba aya ta nuna. Ka taso a hannun iyaye na gari ‘yan albarka, ba iyayen da suka kore ka kan Ƙur'ani ba. Sai ce to ga sauran kishiya, wanda zai kala walidai, amma kuma akwai wanda zai ce da iyayensa uffin lakuma, Allah ya da yi. Ana ba samu mai zagin iyayensa har mai duka. To ga ma mai kashewa a Kano, ya kashe uwar da uban ma duka saboda ɗa ya haifi ɗa. Kuma da ya kashe, wani malami ya fito a Kano ya ce ba a shiga tsakanin malam ne bawa da Allah, kar ku yarda ku ce dan wuta ne, dan wuta kawai mai jan baki ya ce Qur'ani. Ka ji ma har ke a ta idani niya, haka za ku riƙa razana ni, wai barazana ce ma an ukura da wai za a fitar da ni wa karkalatul qurun, bayan jama'u sun mutu da yawa min kauli kafin ni, ba wanda na ga ya dawo. Wa kuma da yake iyayen kuma na kirki ne, sun san an samu garabarinsa da shi, yadda gisa lillah, sai su koma suna taimakon Allah. A riƙa bin kan malamai a taya mu addu'a, dan tala ya watse. To ashe haka ba nuna ai ganin gyara wannan dawo kan aya, aya ba ta bace, amma nan zai yi bacewa da ƙwallo, ko ba haka ba?
Allah ƙara lafiya.
Jama'a, kuna jin irin waɗannan ƴaƴan? Sai ce wailaka, uban ya ce kai ko kai kanka, kamar ka ce Allah wada ranka, amin, ka yarda da Allah. Kaga uban na kirki ne, yake ce da ɗan wailaka, kai tankawa ne, amin, ka yi ƙoƙarin yarda da Allah, ka gane inna wa'adan lahi haqqun. To wannan zai bar dai inda zai yi addu'a.
Sai na rawa.
Ai wannan an samu matsala kuma. Ai ya ce inna wa'adan lahi haqqun. Fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwalin. Amsa ƙarshe ta dan ce wannan baba hayaniya ce irin ta rubuce rubucen mutanen farko na gargajiya kawai. To ulaika alladhina su ma waɗannan haqqa alaihim alqawl.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Ulaika waɗannan alladhina haqqa alaihim alqawl su ne wanda zancen Allah na tsinuwa ya faɗa kansu. Duk ɗan da ke wa iyayensa haka sunansa tsinanne a wajen Allah. Ko uban ya buɗe baki ya tsine ma, ko.
Ko uwar ta buɗa ko kar ta buɗa ko kar ya buɗa, sunan ka tsinanne wajen Allah. Saboda duk abin da za ka yi wa iyayenka ba za ka yi musu abin da suka yi maka ba.
Gaskiya.
Kawai ma menene ba za ka yi musu ba. Kuma za ka ga wani ba wai talauci ne ba ma, Allah ya ba shi abin duniya. Ba nan aka ba mu labarin wani tsohonsa ya zo nan kasuwar ina ne ya zo ya gaida shi ba, ya dinga surfa wa tsohon fada. Baba, ba za ka faɗi za ka zo ba, sai ka zo nan cikin mutane na ka zo ka samu a haka. Saboda ya zo da tsumman riga. Shi kuma uban da yake uba ne ya ce to in Allah ya yarda ni ko ni da ka ƙara gani na ha abada. Ba sai ka je gida ba, ka wuce gida sai ka zo nan kasuwa. Shi in ban eh?
Mota ya ba da aka kai shi gida.
Ka ji ma mota ya bayar aka ɗauke shi daga kasuwa kan abokansa su gan shi haka a kai shi can gida.
Ya tsaye da yaron ya ce ba zai je gidan ba.
Dan Allah.
Ya kai shi tasha ya dawo.
Ka ji tasha ma ya kai shi ba gida ba ko? Tasha ma ya kai shi ya ɗora shi mota ƙauyen su.
Wannan wajen shi.
Ka ji wajen shuwaki da ka matsa gaba sai ka ɗaya. Dan Allah jama'a ku kalli. Wai kai inda ɗan arziki ne ka zo kanan kayi kuɗi. Dan ƙarari riguna ka aika masa mana, in ya sa irin wadda kai mai zo da ita akwai matsala?
Shi ya wulaƙanta.
Shi ne wulaƙantacce. Dan Allah dan annabi ko wanda ya san ma Yusufa? Yusufu ne ya sani. Ai shi Yusufu da duniya ce kyau, cewa ya kawai ku zo a ci duniya dangin ma duka ba ma uwa da uwan ba kawai. Waja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikwati. Kuma ka duba fa bala'in da suka yi mai suka zo su hallaka shi, da ya samu duniya ya ce fito za ka iya. Ma ishe kulla ma makirci na mutuwa baka mutu ba kai kuɗi ka ce ma ishe zo mutu kuɗin. Dan Allah. Ya sassoke kai kukulla Allah ya kwance kai kuɗi ya ce kuma zo mutu dan Allah za ka iya. Amma kan tuɗe ka da yawa Allah ya sani kuma za ka yi. Har za ka haɗa kanka da annabawa, mutumin da aka ɗauka aka sa rijiya, kai ka san ba dan ya rayu rijiyar a daji, rijiyar da ruwa da maciji da kasa, Allahu a'lam. Allah ya tsamar da kai ka je ka samu mulki ka ce to duk ku to mu ci duniya. Ɗan uwan naka ma wasu ba su yi ma haka ba, amma da ka ga wayar gwaggo ga ce to ko gwaggo yanzu a ce a wannan lokaci za a zo gani ku bari mana zan taɓa ku. Saboda kar su taɓa mai ɗan kuɗi. Amma wai ka ji da kayi wani da ka sha bakan mara ya ce ga gidanka ga katanga annabi. Abba ba a banza annaba suka shiga aljanna ba. Duk ɗan da ke son albarka ɗaya ya hattara. Shi ne gaskiyar magana. Ulaika allazina haqa alaihim alqawlu fi umami. Za su shiga cikin jama'ar da kad khalat min qablihim, sun daɗe da mutuwar banza kafin su. Min aljinni wal insi, ɓangaren mutane da aljanu, innahum kanu kasirina. Sun yi asarar rayuwa. Ayoyin ƙarshe, wa likullin darajatun mimma amilu.
ولكل درجات مما عملوا ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wannan cikin suratul Ahqaf aya ta 30 ne za mu tsaya sai Allah ya kai rayuwa gaba. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, in Allah ya tafiyar mu za mu tafi birnin Yamai na jamhuriyar Nijar rana ita yau Allah da Malika kuma zai gabatar da karatu in Allah ya yi tafiya insha Allah. Na'am. Na'am. Masha Allah. To masha Allah. Daga cikin kuma wa ƴan uwa akwai wanda Allah ya ba kyautar ɗa. Kai mai takarda haihuwa daga yau, sunan shi Ibrahim. Yau wata rana da yake mu 25 ne, ran da muka kai 40, yaron ya kai 40, ka kira mu mai birthday ɗin nan. Sannan su dogon tafiya ta tafi. Ko ya koma haɗe da ko ya yi wani wajen kuma. Ya ce a taya shi addu'a Ibrahim, Allah ya raya shi akan Qur'ani. Ba ma Ibrahim ba, duk jirajiran da ma Allah ya ba mu, Allah ya tabbatar da su kan Qur'ani. Sannan kamar yadda na faɗa rana cewa akwai makwabci na nan gabas, Alhaji Mustapha, Malam Mustapha, yana fama da jinya har yanzu yana asibiti, muna taya shi da addu'a Allah Ubangiji ya sassauta masa. Allah ya tashi kafaɗa, Allah.
Dama haka rayuwa take, wata na taɓa lafiya, wata na taɓa dukiya. Da dukkanin sauran musulmin da ba su da lafiya, waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya tausaya musu. Waɗanda suka riga mu sun tafi, musulmin ciki, Allah Ubangiji ka yafe musu. Waɗanda ake akan layi, to ai ƙoƙari ana neman yafiya kuma ka ai shiri da Qur'ani. Sai Allah ya ce ulaika wa likullin darajatu. To kowanne ɓangare na duniya, kowanne mutum na duniya yana da darajoji min ma'amilu, gwargwadon abin da suka aikata. Kar ka ce an je aljanna irin gidan wani gajeren irin gidan dogo ne, ba haka Allah yake da wani ba. Ya danganta da fifikon aiki. Ko a duniya ya ka gani gidan wani irin na wani ne, to lahiran ma haka take. Yadda kai aiki, amma dai ko dai a ina ake dai an je aljanna da sauƙi, ko gidan kara ne la da sauƙi dai kai ta cizon yatsa da na yi da an mai irin na dogo. Amma dai Allah ce ko lahira gidan ba iri ɗaya ba ne. Ai shi ne ma adalcin a bambanta, kuma gashi ba dawowa ka gyara, haka za a yi ta bugawa. Yau ana ruwan saman ce ba ne za ka balle a irin da shekaran jiya ka ce ka ji wuta. Ai kawai dai a shigan ne, in dai ba wuta ake ba da sauƙi. Shi yasa ce wani kullum darajatun mimma amilu wal yuwaffiyahum, Allah zai cika musu sakamakon a'malahum, ayyukansu, wa hum la yuzlamuna, ba wanda za a zalunta. Kowa yayi gwargwadon abin da ya gidanka, darajar gidan aikinka. Wa yawma, ku riƙa tunawa da yinin da yu'radu lazina kafaru, za a bujiro da kafirai alal nari wajen wuta, sannan a yi musu tsitsiya a ce a zahabtum tayyibatukum fi hayatikum dunya, wai kun gama cinye abubuwan daɗin ku ne a rayuwar duniya ba addini. Kuma haka yake, wani buƙatar sai yayi bushasha abin da ransa yake so, kuma kai magana ya ce su ne kusa da annabi, kuma ya tare ya hana ka magana kusa da annabi. Wallahi ko ne kama ba kama san inda annabin yake ba. A to a ci mai kyau, a sha mai kyau, Allah ke magana, amma fa a yi abin da Allah ya ce. Ya ce wa tamtatun biha, kun ji daɗi da dukiyar da Allah ya muku a duniya. Ya ce to daɗi ya wuce, bare mutum ta zauna azabar kuni. Yau za a yi sakamako da azaba ta wulaƙanci. Kamar yadda ka wulaƙanta Alƙur'ani a duniya, haka Allah zai wulaƙanta ka. Akwai ma wulaƙancin da ake fara mutum tun duniya kafin lahira, in dai Ƙur'ani ne. Shi yasa muke jan hankalinka, in baka yarda ba ja bakinka kai shiru, in kuma ka ce baka yarda ba za ka dinga ƙazafi da sharri, to tun duniya sai Allah wulaƙanta ka. Wannan kuma ƙa'ida Allah ce. Sai ce bima kuntum tastakbiruna fil ard, dalilin irin girman kan da kuka saba a doron ƙasa, bi gairin haƙƙi, ba gaira ba dalili. Kai ba za ka hana kanka mutuwa ba, ga shegin girman kai. Kai ba annabi ba, kai ba ma mai mulki ba, ila kai ba ma mai kuɗin ba, sai shegin girman kai. Kuma kai baka sani ba an baka aljanna ko ba a baka ba, kana huci ana raka ka a baya. Ka cire takalma a ɗiba, shikenan ana ganin cewa ba na Allah sai kai. Ba haka labarin yake ba. Wannan zakiyar duk ba ita bace ilimi. A shimfiɗa riga uku huɗu.
Kayan wanki kenan.
Ka ga mutum ya yi zai dogo kamar kabeji a dare. To kai ko mahauci ne kai irin wannan bakan magana ne. Ba nan ba ruwa Allah da wannan. Ba nan labarin yake ba. Sai ya ce me wa bima kuntum tafsuquna, da irin abin da kuke yi na fasikanci. To ya Allah ka taimaka mana akan wannan littafin. Wannan yaro da aka haifa Ibrahim, Allah sa ya biyo halin mai suna.
Amin.
Wata kazallahu Ibrahim kalila. Da sauran ƴaƴan musulmi, Ubangiji Allah ka raba mu da su, da mu da muka girman da ƴaƴan, ka raba mu da santsin faɗa da Allah.
Amin.
Allah kuma abin da muke ciki na rayuwa wanda ba mu gane ba na addini, Allah ka fahimtar da mu. Wanda muka gane, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
ربنا